Wallahi.
Na rasa me yake faruwa da ni. Kwata-kwata kaman bani da sa'a. Yanzu karo na biyu kenan ina sha da ƙyar. Anya burina zai cika kuwa?
Kin gana nan. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan abubuwan da yake faruwa na alamun nasara ne. Insha Allahu za ki samu mai kuɗin da zai aure ki.
Amma sai yaushe kenan, anti? Me yasa masu kuɗin gaskiya ba sa zuwa neman aure na? Me na rasa?
Tarbiyya. Sa'aratu.
Na'am, kaka.
Duk kyan mace idan ta rasa tarbiyya ta yi asara. Ki kasance mai tarbiyya, mai kamun kai, kuma wanda babu kwaɗayi. Don haka shine zai taimaka ma rayuwanki.
Kaka, na fahimta.
Anta Hauwa, anya ba za mu gyara wa tsohuwan nan zama a gidan nan ba kuwa?
Batta tukun, tara ta nake yi, zan yi maganinta. To Allah na tuba, akwai mara tarbiyyar da ta wuce tsohuwar 'yar tuwo-tuwo ne?
A kama sana'a mata, macen da ba ta da sana'a aurace.
Inda kwaɗayi da walaƙanci ga mai kwaɗayi.
Gaskiya ƙawata, kin tsallake rijiya da baya. Dama ina jin labarin mutumin nan, amma ya aka yi kika fita?
Sale, wallahi Sale ne ya ƙwace ni.
Hello, Sadiya? Ok, to ina zuwa.
Wace ce Sadiya kuma?
Ni ba wannan ba, tashi mu shirya.
Ana so ki samu mai naira, ana so ki samu mai mulki, a ce dai kin samu gashi wannan ko da ko sisi.
Wow. Gaskiya wannan guy ɗin gidan kun ya burge ni sosai. Wai da Allah me sunan shi?
Wai wancan? Duk duniya inda akwai wanda na tsana, ba wanda ya kai wancan. Na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.
Lallai ko za mu raba gari da ke. Don me son sa ma ba na ƙaunarsa.
Lallai kam.
Kin gani, ba wannan ba. Mu bar wannan maganar mu tafi kawai.
Inda kwaɗayi da walaƙanci ga mai kwaɗayi da mai rowa, gashi 'yar bora ce ke.
Abokina.
Na abokin ka ɗan renin wayo, tuntunin ka je ka bar mutum ina zo ina da tiran ka. Ni wallahi da ka ƙara minti 2 da ka zo ka samu ba nan da na tafi.
Ya haƙuri da Allah, umma ne wallahi ta riƙe ni.
Ai dama kai kullun ƙaryar ka umma, kullun ƙaryar ka umma. To ka ci albarkacin ta. Kai tsaya ma, ba wannan ba. Wani studio ne ya kamata mu je wajen ɗaukan hoton nan?
A nan garin? To kaf garin nan akwai inda ya kamata mu je ne kamar wani Arewa Photo Studio? Ai nan.